Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tashin hankali ya barke tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC da Accord Party a jihar Osun yayin da ake shirye-shiryen zaɓen gwamnan jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sabbin fargaban barkewar tashin hankali sun mamaye jihar Osun yayin da ake tunkarar zaɓen gwamna da za a gudanar a ranar 15 ga watan Agusta, inda manyan jam'iyyun adawa biyu, APC da kuma Accord Party, suka yi zargin cewa an rasa membobi 18 gaba ɗaya yayin shirye-shiryen zaɓen. Lamarin ya kara janyo damuwa kan tsaron masu kaɗa kuri'a, jam'iyyun siyasa da jami'an zaɓe, musamman bayan sanar da tura jami'an 'yan sanda 15 domin aikin tabbatar da tsaro a lokacin zaɓe. Sai dai matakin tura jami'an tsaron ya haifar da ra'ayoyi mabambanta tsakanin jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin fararen hula yayin da ake ci gaba da fuskantar hare-hare da rikice-rikicen siyasa a sassa daban-daban na jihar, inji rahoton Vanguard. Tun kafin zaɓen 15 ga watan Agusta, an samu jerin hare-haren tashin hankali a Osun, ciki har da akwai magoya bayan jam'iyyu hari, kai farmaki kan ayarin motocin kamfen, harbe-harbe da kuma zargin yunkurin kisan wasu 'yan siyasa. A watan Mayu an kashe wani memba a Accord Party, Kolade, a karamar hukumar Irewole. Jam'iyyar ta zargi wasu magoya bayan APC da hannu a kisan, amma APC ta musanta zargin. A ranar 3 ga watan Yuni kuma an harbe shugaban Accord Party na karamar hukumar Osogbo, Osimiyu Ajebola, inda aka garzaya da shi asibiti domin samun kulawa. Hakan kuma an kashe wani magoya bayan Accord Party mai suna Ajayi Rogba a Isa Oke a daidai lokacin da harkokin siyasa ke kara ɗaukar zafi a jihar. Tun farko an samu rikice-rikice, harbe-harbe da hare-hare kan ayarin motocin kamfen a Ise, Osogbo da wasu sassan jihar. Kungiyar Kimpact Development Initiative ta ce an samu hare-haren da suka shafi da suka zaɓe zaɓen 44 a Osun tsakanin Oktoba ta 2025 da Yuni na 2026, wadda suka yi sanadiyar mutuwar mutane 13. Sai dai jam'iyyun siyasan biyu sun gabatar da alkaluma da suka fi waɗannan yawa dangane da membobinsu da aka kashe. Kwamitin yaƙin neman zaɓen APC ya ce an kashe membobinsa 10 tun bayan fara kamfen, yayin da Accord Party ta ce membobinta takwas sun rasa rayukansu. Ba a tabbatar da alkaluman jam'iyyu biyu a matsayin adadin mace-mace guda ɗaya ba, amma zarge-zargen sun fara janyo fargaban yiwuwar ɗaukar fansa da sake ɓarkewar rikici kafin lokacin kuma bayan zaɓe. Kwamitin yaƙin neman zaɓen APC ya ce yawan jami'an tsaro da aka tura ba shi ne muhimmin abu ba, sai dai kwarewarsu, kayan aiki da suke da su da kuma iya tabbatar da zaɓen cikin yanci, adalci da gaskiya. Wani memba a kwamitin kamfen ɗin APC, Kehinde, wadda ya yi magana a madadin shugaban kwamitin, ya ce jami'an tsaro 15,000 kaɗai ba za su iya wadatar ba idan ba su da kayan aiki da horo da ya dace domin tabbatar da zaman lafiya a yayin zaɓen. Tun farkon wannan kamfen an kashe akalla membobin jam'iyyu 10 a Ilesa, Iwo, Osogbo, Ijobu da wasu al'ummomi. Abin takaici ne ganin cewa rayukan mutane suna cikin wannan lamarin kuma babu wani zaɓe da ya cancanta a rasa ran mutum saboda shi, in ji Kehinde. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.